Na yau za ku ji yadda wasu mutane suke gamin gambizar maganin gargajiya da na zamani duk lokaci guda idan ba su da lafiya.
Duk wanda ya kama kawai ina sha, ina sha. In na asibitin ne aka kai ni zan sha, in na gida ne shi ma aka bani duk ina sha, ba wanda bana sha.
Wasu kuwa iya na baturen kawai zalla babu gauraye suke korawa da ruwa su haɗiya, amma fa banda na shawara da basir.
Amma shi kamar maganin gargajiya ma ne na fi shan maganin basir ko na sanyi.
To sai dai shin masu gamin gambizar za a zauna lafiya kowanne ya yi aikin nasa ko kuwa kawai haɗuwa suke yi su jawa ciki yawan zagaye? Wani baburin a daidaita sahu ya kife da wani ɗan karota har ma ana zargin ya karye a hannu. Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama har ma da yankan ƙauna. Ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Lawan Adamu ta dakatar da babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a unguwar Ɗanbare bisa jagorancin mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya kan ci gaba da sauraron karar da wani mai suna Muhammad Ma'aji ya shigar da Dauda Abdullahi Kahuta Rarara. Muhammad Ma'aji ya yi karar Dauda Kahuta Rarara kan wasu kuɗaɗen kasuwanci da ya bayyana wa kotun shari'ar musuluncin cewa sun kulla da Rararar da suka kai naira miliyan 10 amma ya ƙi biyan sa. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Baba Halilu Ɗantiye ya buƙaci ƙungiyar 'yan jaridu mata na da su ƙara mai da hankali wajen abubuwan da suka shafi mata da ƙananan yara a ayyukansu. Kwamishinan ya buƙaci hakan ne lokacin da shugabannin ƙungiyar suka kai masa ziyara ofishinsa. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network reshen ƙaramar hukumar Gwarzo, Barista Ismail Salisu, ya shawarci al'umma su riƙa kaucewa ɗaukar doka a hannu yayin da aka take musu haƙƙi domin gujewa faɗawa halin da na sani. Ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala a yau Laraba, yana mai cewar kamata ya idan an take wa mutum haƙƙi ya bi hanyar da ta dace, ba wai ya koma gefe ba ko kuma ɗaukar mataki da hannunsa. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannu Maman Intissa. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli batun ciyayya tare da Aisha Tukur Fagam.
Sakonmu na farko cewa yake, "Salam Baba Suda, Allah ya taimaki mai taimako." Sako daga Saminu Rabi'u mai waya Hausawa ƙofar gabas Kibiya. Baba Suda, wannan hanya ce mai kyau, sai dai lamarin halin da ake ciki. Allah dai ya azurta mu baki ɗaya. Sako daga Yusuf Kabiru Kulluwa. Baba Suda, ni dai bazan ce komai ba saboda rayuwa ta yi tsada, sai dai Allah ya sa mu cika da imani. Sako daga Excellency Sadiq Journalist. Baba Suda kenan. Gaskiya yanzu yawancin mutane ba su san wannan abun ba yanzu. Kowa kansa ya sani daga shi sai 'ya'yan shi, in ji saƙon Abdullahi Wali Zawaciki. Shi kuwa saƙon Abba Soja Zawaciki ko cewa yi, da ma a ce har yanzu ana yi, da an samu ƙarin zumunci a tsakanin juna. Salam Baba Suda, ai tun yaushe wannan ɗabi'ar ta wuce, fatan mu Allah ya gyara. Sako daga Hafsa Suleiman Getso. Talauci da rowa sun kore taimakekeniya, in ji saƙon Sidi Muhammad. Ɗabi'a mai kyau, amma yanzu ta zama tarihi, in ji saƙon Zainab Hamisa Aliyu. Za mu karkare da saƙon Bashir Musa Shehu Gezawa. Salam Baba Suda, Allah ya kyauta, yanzu kam ana karɓar gashi kowa ta kansa yake yi.
Sannu Indo. Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai yi duba ne akan magunguna da mutane suke sha a lokacin da ba su da lafiya, inda magungunan nan suka kasu kashi biyu, wato dai na gargajiya da kuma na bature. Tun zamanin iyaye da kakanni dai, mun san cewa idan ba su da lafiya, sai dai a ɗauko kayan sake-sake a jijjiga a ba mara lafiya. Wani lokacin ma akwai su dama a ajiye a ɗakin, sai dai a kwance kulli a ɗauko a jiƙa. Wani lokacin ma dai baya ko gona za a ɗan zagaya a ciro a bishiya a sha. Kuma cikin ikon Allah sai kaga an tashi lafiya ƙalau, wato dai an samu sauƙi kenan. Shi yasa ake cewa daman da magani a gonan yaro. Iyayenmu da kakanninmu musamman ma na karkara duk sun san sirrikansu. Kaga babu ko ɗan kwabansu sun samu waraka, kuma har birni suke shiga da shi su ma su siya. Saboda zaka ga wasu cututtukan ma sai a ce ai sai dai maganin gargajiya ko kuma an je ƙauye sannan za a samu sauƙi. Sai dai a hannu guda kuma akwai magani na bature da su ma za a iya cewa 'yan birni ko 'yan gayu sun raja a kansa.
Idan ba su da lafiya. Sai dai a shiga mota a tafi asibiti, likita ya gwada a baka magani, sai ka dawo gida da saitin magani kusan kala nawa, da na ƙwaya da kuma na ruwa, haɗi kuma da allura ma, kafin a zo da sidirib, wato dai ƙarin ruwa da ake yi duk a maganin na bature. Kuma su ma duk wannan jerin magungunan idan mara lafiya ya sha su ma zai ji sauƙi, kamar yadda idan aka sha na gargajiyan su ma ake jin sauƙi. Sai dai kuma kowa da wanda ya yarda da shi shine zai sha ya ji ya samu sauƙi idan ba shi da lafiya. Wasu kuma sun yarda da duka biyun, wato dai suna shan kowanne, su sha na gargajiya kuma su sha na bature duka lokaci guda. Wasu kuma kowanne kalar cutar da kalar maganin da suke haɗawa da shi, na baturen ne ko kuma na gargajiya. To sai dai abin dubawa a nan, masu haɗa duka biyun suna sha a lokaci guda ba shi da wani illa? Shin kowanne zai iya aikinsa, ko kuwa dai suna gabzawa cikinsu abin da ba zai ɗauka ba ne, sai dai a yi ta sintirin ban ɗaki ba tare da an sani ba? Wakiliyarmu Aisha Tukur Fagam ta tambayi waɗannan mutanen wai shin idan suna rashin lafiya na gargajiyan suke sha ko na bature, sai suka ce ai su na gargajiya suke sha.
Na fi shan na gargajiya, saboda shi na gargajiya duk abin da ya same ka idan ka sha shi, to shi yana denawa, ba zai dawo ba. Amma shi na asibiti in baka yi sa'a ba idan ka sha can gaba dawowa abin ike yi.
Gaskiya ina shan na Hausa. Gaskiya ban fiye aiki da na asibiti ba. Kawai ni na fi yarda da na Hausa.
Ko da larura ce ta kai ka ga asibiti?
To gaskiya ko da kai ma ina iya fasa shan na asibiti in sha na Hausa.
Su kuwa waɗannan cewa suka yi ai su fa ba ruwansu da na gargajiya, su na bature suke sha.
Gaskiya ni bana shan maganin gargajiya saboda ban yarda da ingancin shi. Ni maganin asibiti kawai nake sha saboda na fi yarda da ingancin shi, kuma na fi sa a raina idan na sha na asibiti zai yi min magani akan na gargajiya.
Iya guda ɗaya nake sha.
Wanne?
Na asibiti.
Iya shi kaɗai?
Eh.
Baka haɗa da na gargajiya?
Ba na haɗawa.
Saboda me yasa?
Saboda kawai na yarda da shi, na yi believing a kansa.
Waɗannan kuwa su mix suke yi, sun ce kowanne a cikinsu suna sha idan za su samu lafiya.
Duk wanda ya kama kawai ina sha, ina sha. In na asibitin ne aka kai ni zan sha, in na gida ne shi ma aka bani duk ina sha, ba wanda bana sha.
Eh, gaskiya kowanne ina sha, daga na baturen har na Hausan ina sha. Kowanne ni baya min illa saboda kowanne yana da ƙa'idarsa.
Ba wanda bana sha, da na gargajiya da na bature.
To daman dai ai lafiyar ake nema, in dai za a samu lafiya kuma an tabbatar kowanne ba shi da illa, to ai madalla. Wata kuwa ta ce na baturen take sha, amma idan aka zo ɓangaren basir da dangoginsa sai ta sha na gargajiya.
Ina shan na asibiti da yake reaction ɗina ina ganewa sai in daina sha. Amma shi kamar maganin gargajiya ma ni na fi shan maganin basir ko na sanyi.
Dakta Mamman Adam mai maganin gargajiya ne ya bayyana wa jakadiya Aisha Tukur Fagam yadda yake kallon maganin baturen da na gargajiyar gaba ɗaya.
Maganin gargajiyan nan kala-kala ne. Idan aka yi dace, farin Allah subhanahu wa ta'ala shi Alƙur'ani yake cewa ya halicci ɗan adam daga ƙasa, sai Allah ta'ala ya ba labarin cewa ya halicci bishiya ita ma ta tsirrai daga ƙasa. To idan aka yi dace da cewa wannan ɗan adam yana cuta iri kaza, sai aka dace cewa maganin da aka bashi, in dai an je inda suka san harkar maganin gargajiya, suka san harkar tsirrai ibn nabawi, to za a ɗauko maganin da ya ce da garkuwar jikin ɗan adam ɗin a bashi maganin tsiron da za a bashi wanda shi ya dace da garkuwar jikinsa. To kin ga ɗabi'ar su ɗaya, tasirin su ɗaya, to kiga ya kashe cutar. Matukar likitan gargajiya bai san ɗibbin nabawi ba, bai san tsarin likitanci a musulunci ba, ma'ana tsiro ya san ɗabi'arsa, ɗan adam waye ɗabi'arsa, bayan ilimin ɗabi'a, to magana ta hakika bai zama likitan gargajiya ba. Sai da haka har kullum muna faɗa cewa maganin gargajiya shine kashe cuta baki, maganin bature kuntar cuta yake yi. Wannan shi magana ta kasa shi cibiyar da tawamman Islamic Center da ke gwado garin Kabbas Toshe Jafar ta shirya gangamin taimaka al'umma musamman kimanin mutum 500 domin cuta daban-daban akan abin da ke damun su, duba da yanayin halin da ake ciki a rayuwa, irin yanayin da ake cikin tsadar rayuwa da cututtuka daban-daban, to shine ta bujuro wani al'amari.
A ɓangaren maganin baturen na zamani shi ma mun yi waiwaye, masu abin likitoci kuma sun magantu.
Sunana Abbas Musa, ni malami ne a jami'an jihar Kaduna, Kaduna State University, a nan Department of Clinical Pharmacy, Faculty of Pharmaceutical Sciences, Kaduna State University. In aka ce maganin bature shine muke cewa a turanci orthodox medicine, su yawanci sun yi ke ya nuna cewa an tace su, an tsaftace su, shine za a yi su ko a ƙwaya ko a na ruwa ko abin nan. Zai iya yiwa in mutum ya sha su, misali mutum ya je asibiti a rubuta mai maganin hawan jini, akwai maganin da suke ce ma snopril, mutanen mu sun fi sanin shi da mai kan kadangare, shi na saukar da jini ne.
Sai mutum ya ƙara zuwa gun wani maganin gargajiya ba shi maganin hawan jini. To shi likita da ya ba shi wancan lisinopril din ya saukan mai da jini, ya auna ya ga yawan jinin nashi sannan ya ba shi. Shi kuma yawancin mutanen, yawanci ban ce duka ba, masu maganin gargajiya ba su aunawa, ba su lissafawa cewa ga iya adadin magani kaza in jinin na hawa kaza.
To da fatan dai Allah ya kare mu da lafiya baki ɗaya, masu sayar da magungunan kuma sai su saka tsoron Allah cikin harkarsu su rinka bayar da ingantattun magunguna. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna dakon ku. Kafin naku ya ƙaraso, ga na jaka da Ahmad Garzali Yakubu da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da Live M Kano domin ɗauko mana wasu daga cikin muhawarar da kuka tafka a kai.
Baita Abubakar Dotsa, da ra'ayinka za mu fara. Kace kowa da irin maganin da ya karɓe shi, wani za ga in ya sha na bature to babu shi babu zaman lafiya, wani kuma in ya sha na gargajiya shi ma babu shi babu zaman lafiya. Allah sa da Allah dai ya sa mu dace. Ni dai a ra'ayina kowane magani nakan yi amfani da shi kuma nakan samu dacewa, domin magani ai dace ne, ka sha shi bisa yadda da yaƙini sai ka hada da addu'a, kuma daga nan za ka ga waraka. Ra'ayin Husaini Muhammad Yankatsari Isawa, ku tashi lafiya. Ismail mai madar sharɗe ke cewa na bature shine dar, saboda na gargajiya idan ta kwaɓe gurin na bature ake komawa. Kamilu Suleiman Independent ya ce ya danganta da rashin lafiyar, amma dunkulalliyar amsa ita ce wadda ya fara samuwa. Bakar Yaro Hadi na ganin bature kawai za a bi, yayin da Idris Muhammad Lamira ke cewa kowane ina amfani da shi domin ganin na samu lafiya, amma fa ya danganta da irin cutar da take damuna. Shi ma dai Kamal Ahmad Azare ya ce wanda ya samu da shi ake amfani. Ali Abdullahi Timago yake cewa ni na fa amfani da na gargajiya don ko yanzu ma akwai wani a cikin aljihuna. Fata na dai masu shan na bature da na gargajiya duk Allah ya ba kowa lafiya. Abdullahi Wali Zawa ciki ke cewa basu da maganar gaskiya mafi amfani maganin bature, saboda shine sha yanzu magani yanzu, daga nan sai zabura ya fita a guje. Nura Ali ya ce Baba Suda, ina amfani da magungunan gargajiya fiye da bature kuma ana samun fa'ida sosai. To alhamdulillahi. Za mu gargaɗe da ra'ayin Fadima Abdullahi Hausa take cewa duka biyan, amma mafi jin daɗi na na gargajiya domin na fashin sa hankali kwance. Wasu daga cikin sakonnin ra'ayinku kyawawa da kuka aiko mana a wannan rana, masu sauraro, lokaci ne ba zai bari mu kawo sakonnin naku gaba ɗaya ba, domin dai sun yi fa'idar kamar yadda mai ra'ayin sama ya faɗa. Ba kori gare ki.
Madalla da jakadan Facebook. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar sakonnin tallaku, dakace mu. Makarantar Domain English Academy da ke Zuro, wacce ta yi fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma na bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗalibai. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun, kowane zango wata 3 ne, bayan ajin ɗalibai kowa da kowa. Suna da ajin VIP da VVIP da kuma wanda suke zuwa gida ko ofis su koyar. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar Domin English Academy da ke Zuro, sai a hanzarta a je ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza, kusa da bankin Taj da ke Zuro. A ofis ɗin nasu kaɗai ake zuwa domin a shiga makarantar, a kiyaye. Manufarsu ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe. Sai kun zo. Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga unguwar Hotoro NNPC bayan Depot, 'yan ƙungiyar sintirin bijilanti ne suka yi ɗauki ba daɗi da wasu dandazon matasa masu halin ɓeraye. Tun da fari dai dandazon matasan sun biyo talatainin dare ne da zummar satar wasu wayoyin da ke rarraba hasken wutan fitilun kan hanya, wato dai kebul, a yankin kan titin Jama'ar da ke Hotoron. Inda bayan da suka saci wayoyin ne 'yan bijilantin suka rinka ɗauki ba daɗin da matasan. Duk da dai sun samu sun arce. A zantawa jakadan su da Hassan Mamuda Ya'u da zonal kwamanda na ƙungiyar bijilantin Ɗahir Isiyaku mai lakabin Babangida ya ce tuni suka samu nasarar tseratar da wayoyin daga hannun ɓata garin.
Mun bi barayin amo cable a nan kan titin Maiduguri Road opposite da Hadejia Jama'are. Akwai wayan street light wanda mun bi barayin sun gudu ba su kamu ba, amma mun dawo sai muka ga wannan wayan da suka sata sun tara shi.
Ya kuma ce tuni suka ɗauki gabaran miƙa wayoyin fitilun kan titin ga jami'an tsaron al'ummar, wato dai civil defense, domin ɗaukar mataki na gaba.
To wannan wayar dama hukuma wacce take da ruwa da tsaki ita za a kai wa, wanda kamar civil defense sun ƙara caka mana ƙaimi ma akan wannan maganar tsaro.
To da fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin. A nan kuma wani baburin a daidaita sahu ne ya kife da wani ɗan karota, har ma ana zargin ya karye a hannu. Jakadan Suda Abubakar Sabo da abin ya faru akan idansa na da ci gaban labarin har ma da wani.
Al'amarin ya faru ne a shataletalen Bata, inda babur ɗin a daidaita sahun ya kifi tare da direbansa da kuma wani ɗan karota a baya, kuma kifewarsa ke da wuya ɗan karota ya fara ɓirari na wayyo wayyo bisa zargin cewar ya karye a hannu.
Hannunsa muka ga ya riƙe shi ɗan karotan, ashe ya karye ya bugu, kuma shine aka ɗaga su da babur ɗin da mai babur ɗin aka fito da shi ya kasa fitowa.
Sai dai shaidun gani da ido sun bayyana cewar ɗan karotan ne ya ɗane babur ɗin har ya kifi.
Kawai ya biyo titi, ba mu san dai me ya mai ba, kawai ya tsalle shiga cikin mashin ɗin.
Ɗan adaidaita sahu ya taho da babur daga nan haka, yana yau ran abawa ɗin shi kuma ɗan karotan ya ɗafe, ɗafewar da zai sai babur ɗin ya jirkice suka faɗi gaba ɗaya.
Kan haka muka tuntuɓi mai magana da yawun karota a nan jihar Kano, Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, sai dai ya bayyana cewa lamarin bai zo gare su ba, amma zai bincika. A hannu guda kuma hukumar karota ce ta daƙuma wasu mutane da ake zargi da buga takardun bogi na hukumar, wato waybill. Matasan dai da aka kama sun haɗar da Abdullahi Ilyasu da kuma Shamsu Rabiu, sai wanda yake buga musu waybill ɗin da suna Samuel Ajayi. Bayan kuma shiga hannun ne Samuel ɗin ya tabbatar da cewar shi ne yake buga musu, har ma sun ba shi kafin alƙalami na sama da naira 100,000.
Na gan 130,000 a kaɗi na through POS. To kuma ba na expecting kuɗi a wani fiya da aikin da na gan 130, na ce eh. To shi na zo na fara buga aikin. Lokacin da aka gama aiki ban sa bangon ba. The next day ya zo kuma ya karɓa guda ɗaya. So na uku da zai zo wurina shine ya ce kawo guda ɗaya.
Ga kuma ƙarin bayani na matakin da hukumar za ta ɗauka ta bakin mai magana da yawunsu, Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa.
Zuwa yanzu mun gudanar da binciken mu a kansu, kuma mun mika su gaban 'yan sanda domin su ƙara faɗaɗa bincike tare da gurfanar da su gaban shari'a.
Allah ya kyauta ya kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Madalla da dattijan arziki. Yanzu kuma sai wakilinmu Buhari Isa ɗauke da fannin nan namu na yankan ƙauna.
A wannan makon fannin yankan ƙauna ya zanta da wata matashiya wadda ta bayyana cewar sai da ta yi rashin lafiya lokacin da iyayen saurayinta suka hana shi aurenta. Ko ta yaya aka haihu a ragaya, ga matashiyar da bakinta.
Mun haɗu da shi ne wajen bikin ƙawata a Abuja ne, wata unguwa da ake cewa Zuwa. Ana bikin wata best friend ɗina. Daga nan sai ma ƙawata magana amarya, sai ya ce mata yana so na. Sai ta haɗa mu, sai ta bashi namba. Daga nan sai muka fara soyayya. Soyayyar mu ta kasance lokacin kusan a dai tunanina a unguwar nan babu masoya kamar mu. Saboda duk inda zai je kusan tare muke zuwa. Kowa ma ya ɗauka ni matar shi ce. Ko kaya ya gani a hanya zai siyo, ya ce zai min kyau ya kawo min. Komai na rayuwa dai babu abin da baya min. Kowa a gidanmu ya san ina son shi, kowa kuma ya san shi. Daga nan mahaifina ya mishi magana ya ce ya kamata ya turo. Gaskiya na nuna mishi son da ba zan ma iya son wani ɗa namiji kamar shi ba. Ina son shi sosai. Ina nuna mishi kulawa bakin gwargwado. Kamar idan ba shi da lafiya haka, ina ƙoƙarin in ga na kira shi har ma in sa abokin shi haka ya je ya kula da shi. Gaskiya ya kashe min kuɗin da ba zan iya lissafa. Daga ƙarshe ya je sallah garinsu can birnin Kebbi, ni kuma a Abuja nake. Sai iyayen shi suka ce ba zai yi aure a Abuja ba, sai dai ya dawo gida ya yi aure. Aka zaɓa mishi mata. Daman ya taɓa soyayya da yarinya. Daga ƙarshe iyayen shi suka ce ita suke so ya aura. Sai ya zo sai ya kirawo ni, na zo muka zauna ya gaya min. Na yi kuka kamar raina zai fita. Na yi ciwo kuma sosai. Sai da na kasa ma zaman Abuja na dawo Kano da zama. Daga lokacin da ya san cewa iyayen shi ba za su bari ya aure ni ba, daga lokacin sai ya ɗan ja baya saboda in har za mu ci gaba da kasancewa tare zan ci gaba da son shi. Ina ƙoƙarin ne in manta da shi kuma na fara samun nasara haka. Na fara mantawa da shi.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu da wata baƙuwar ko baƙo a cikin fannin namu na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Madalla da wakilin 'yan yankan ƙauna. Ga kuma jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata, mun fara jin irin halittun da Allah ya halitta a cikin ruwa, manya da ƙanana. A Wannan mako ma za mu ɗora tare da masaniyar ƙasa da yanayi kuma malama a jami'ar Yusuf Maitama Sule, Umma Ma'amun Bello.
To haka nan su ma halittun ruwa, Allah ya yi musu wannan rabe-raben su ma. Akwai 'yan kankanan halittu waɗanda suke a cikin ruwa, sannan kuma akwai manya-manya, kama daga su daga 'yan ƙananan, kama daga irin su kamar su snail da kuma manyan da su kifaye haka manya da ƙanana. Sannan a cikin kifayen ma akwai rabe-rabe wanda za mu ga wasu girman su ma kamar su shark ɗin nan. Akwai seahorse wanda yake kamar mu ce doki, dokin ruwa, akwai ragon ruwa, akwai raƙumin ruwa da sauran halittu manya da ƙanana duka a cikin ruwa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko bincike ya iya gano adadin halittun da suke cikin ruwa. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Na gaida amarya. Da wannan fannin ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki mai sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ta sada ni da ku kuma ta tace. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.